Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. A cikin kuma wannan channel ɗin tamu mai albarka mai suna Dariya Zalla TV. A cikin kuma wannan sabon shirin namu da za mu fara kawo muku shi a yau mai taken mazajen jiya. Inda za mu dinga kawo muku takaitattun tarihi akan magabatanmu mutanen ƙwarai da suka shuɗe, wanda suka dage don ganin ci gaban al'umma da kuma ƙwato musu haƙƙinsu. Wanda ni Abba Apex zan dinga gabatar muku shi. Inda yau za mu kawo muku takaitaccen tarihi na wani jigo kuma ginshiƙin al'umma wanda ya jajirce kuma ya sadaukar da rayuwar shi don taimakawa al'umma da ma duniya baki ɗaya. Ba kowa ba ne wannan bawan Allah sai Alhaji Sir Ahmadu Bello wanda aka fi sani da Sardaunan Sokoto. Ku biyo mu domin jin tarihin wannan bawan Allah. Kafin mu shiga takaitaccen tarihin Alhaji Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto kuma Firimiyan jihar Arewa, bari mu fara ɗan gabatarwa ko kuma na ce shimfiɗa. Tabbas, Sir Ahmadu Bello wanda shahararren mawaƙi Shata ya siffanta da gamji uban 'yan boko mai tawakkali gun Allah, ya cancanci wannan yabo. Wannan mutum haziki ne kuma jarumi wanda rayuwarsa ke cike da darussa da suka kamata a koya. Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto basarake ne, malamin makaranta kuma ɗan siyasa, mai kishin ƙasa da jama'arsa. Ya rayu a ƙarƙashin mulkin mallakar Turawa har zuwa farkon samun mulkin kai. A saboda haka akwai ɗimbin darussa da za a iya koya daga rayuwar shi. Sir Ahmadu Bello mutum ne mai sauƙin kai kuma mai son haɗin kan jama'a tare da son ganin ci gaban jama'a da ma ƙasa baki ɗaya. Maganganunsa cike suke da hikimomi. Dubi amsar da ya ba wa Dr. Nnamdi Azikiwe a lokacin da suka haɗu. Azikiwe ya ce da shi, "Ahmadu, mu manta da bambance-bambancen da ke tsakaninmu mu haɗa kai." Sai Sardauna ya ba shi amsa da cewa, "A'a, mu dai fahimci bambance-bambancen da ke tsakaninmu. Ni musulmi ne ɗan Arewa, kai kuma Kirista ne ɗan Yammaci. Idan muka fahimci bambance-bambancen da ke tsakaninmu, za mu iya kawo haɗin kai a ƙasarmu." An haifi Sir Ahmadu Bello kusan tazarar mil 20 daga arewacin Sokoto daura da Kogi. Akwai wani gari wai shi Raɓa, a nan ne aka haife shi a shekara ta 1910. Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ɗan ƙabilar Fulani ne, kuma shi jika ne a wajen Shehu Mujaddadi. Sunan mahaifinsa Ibrahim Bello, da kansa ya ce, "Mahaifina ɗan Abubakar ne da aka fi sani da Atiku na Raɓa, wanda shi ne sarkin musulmi na bakwai. Ya yi mulkinsa na tsawon shekaru 4 1873. Mahaifinsa kuma shi ne Sultan Bello ɗan Shehu ɗan Fodiyo Mujaddadi. Bello wanda ya gaji jagorancin Musulunci a bayan rasuwar mahaifinsa kakan kakana ne, in ji Ahmadu Bello a shekara ta 1961. Saboda haka kenan Sir Ahmadu Bello ɗan Ibrahim ne, Shi ne kuma Ibrahim ɗan Abubakar Atiku na Raɓa. Shi kuma ɗan Sultan Bello, shi kuma ɗan Mujaddadi Shehu Usman ɗan Fodiyo. Don haka tsakaninsa da Shehu Mujaddadi rawani ko hula uku ce kacal, wato mutane uku ne a tsakaninsa da Shehu Mujaddadi. Ibrahim Bello, wanda shi ne mahaifinsa Ahmadu Bello, ya kasance mutum ne jarumi, wanda saboda jarumtakarsa wani shahararren mawaƙi na lokacinsa mai suna Zamnu ya masa kirari da cewa mai kahon karo. A bayan da ya gwabza da Turawan mulkin mallaka iya ƙarfinsa. Sunan mahaifiyarsa Ahmadu Bello Maimunatu, wadda aka fi sani da Mamu. An saka Sir Ahmadu Bello a makaranta tun yana ɗan shekara 5, inda aka damƙa shi a hannun limamin Raɓa, Liman Abubakar, wanda ya karantar da shi karatun Alƙur'ani da wasu littattafai. Tun kafin zuwan Sir Ahmadu Bello hannun Liman Abubakar ya iya karanta Fatiha da wasu gajerun surori. Da zuwan hannun Liman sai aka ɗora shi inda aka tabbatar ya iya karanta gajerun surori tun daga Fatiha zuwa Alamtara Kaifa, kamar yadda aka saba a makarantun allo. Sir Ahmadu Bello ya sauke Alƙur'ani yana da shekaru 12 a duniya, wato a tsawon shekaru 7 kenan. Bayan kammala saukar Alƙur'ani da ya yi, Sir Ahmadu Bello ya ɗora da karatun littattafai, inda ya samu nasarar kammala karatun littafin Ahalari, Ishimawi da Risala a cikin shekaru 2 a wannan lokacin. Sir Ahmadu Bello yana da shekaru 14 kenan a duniya. A shekarar 1924, Sir Ahmadu Bello ya samu shiga makarantar boko a garin Sokoto, wato Sokoto Province School, wacce ita ce ɗaya tilo makarantar boko a duk faɗin lardin. Bayan kammala karatunsa a Sokoto ya samu nasarar shiga makarantar horar da malamai ta Katsina, wato Katsina Teachers Training College. Bayan kammala karatunsa a Katsina, Sir Ahmadu Bello ya zama malamin makaranta a Sokoto Middle School, wacce ita ce tsohuwar makarantarsa ta farko. Ya yi aiki a wannan makaranta daga shekarar 1931 zuwa 1934. Ayyukansa a wannan makaranta su ne karantar da Ingilishi da kuma Arabic, inda daga baya ya zama mai kula da harkokin wasanni na makarantar. Zamansa a wannan makaranta ya ba shi cikakkiyar damar saka ido kan yadda ake gudanar da harkokin mulki a Sokoto, ta hanyar halartar zama da Sarkin Musulmi ke yi a fadarsa don gudanar da mulki. Sannan kuma a lokaci guda shi ya zama kamar mai sadar da tsakanin masarauta da kuma Turawan mulkin mallaka, kasancewa wanda yake jin yarensu. A shekarar 1934 zuwa 1948, Sir Ahmadu Bello ya zamo hakimin Raɓa bayan naɗa shi da Sarkin Musulmi na wancan lokacin ya yi, kamar yadda ya rubuta da hannunsa a cikin littafinsa. Babban sauyi ya zo a 1934 lokacin da Sultan ya naɗa ni hakimin Raɓa don na gaji ɗan uwana bayan rasuwarsa. Ina da shekaru 24 na zamo hakimi mafi ƙanƙanta da aka naɗa. Ahmadu Bello, 1961. Iya tsawon mulkinsa a matsayin hakimi, Sir Ahmadu Bello ya ba da gagarumar gudunmawa wajen ci gaban yankinsa, wanda ke da faɗin murabba'in mil 300. Zamowarsa sarkin Raɓa ya ba shi damammaki guda biyu. Turawa suna yi masa kallon mai mulki, inda kuma ta wani ɓangaren masarauta tana masa kallo a matsayin basarake. To uwa, A nan za mu dakata da wannan tarihi na wannan jigo, wato Sir Ahmadu Bello, wanda aka fi sani da Sardaunan Sokoto. Sai nan gaba insha Allahu za ku ji mu da ci gaban tarihin wannan bawan Allah. Da fatan Allah ya ji kansa ya kai rahama kabarinsa. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam. Sai mun sake haɗuwa a wannan shirin namu mai suna Mazan Jiya. Bisalam, kwana lafiya.